Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ana sanar da ni cewa yau ne Asabar ta ƙarshen wata wacce ake neman taimako a wajen 'yan uwa don zuba mai a injin masallaci. To Allah ya ba da ikon taimakawa. Sannan ana sanar da ni karo na biyu akwai ɗan uwan da ya alkawari zai rinka ba da 5,000 5,000 duk wata, to ya kawo ta wannan watan ta hanyar da ya saba aikowa. To Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Abu na gaba shine amsa tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce don Allah malam, me zan yi Allah ya so ni, kuma Allah ya yarda da ni, kuma Allah ya aminta da ni, Allah ya kai malam gida lafiya. To abin da za ka yi Allah Maɗaukakin sarki ya so ka shine ka guji duniya. Wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara masa yadda, yace dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas. Shi ya ƙara ma yace ya ma'aikin Allah, gaya min aikin da in nayi Allah zai so ni, mutane ma kuma za su so ni. Ai ba za ka so hakika ba ko? Amma sau da dama kana so a so ka kuma baka yi abin da za a so kan ba. To sai manzo Allah ya faɗi abin da in kai Allah zai so ka, kuma in kai mutane su ma za su so ka. To shine sai annabi ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Kai taka tsantsan a duniya, kada ta ɗaɗa ka da ƙasa, to wannan Allah zai so ka. Domin Allah baya son wanda ya damu da duniya ta ɗaɗa shi da ƙasa, ɗaɗawar da ko a mutu ko a yi rai sai ya samu. Wannan musiba ce ba kaɗan ba. A ce ga wani abu kana nema na duniya kuma ko a mutu ko a yi rai sai ka samu. Wannan alama ce da za ta ja Allah ya ƙi ka. Saboda shi Allah baya son duniya irin wannan san da kai kake mata, kuma duk wanda yake son ta irin wannan san to shi kuma Allah baya son sa. Ita duniya larura ce, ba mu da yadda muka iya sai mun biyo ta cikinta kafin mu ƙetara mu tafi lahira, mu je insha Allah mu shiga aljanna. To bai kamata kuma ka rinƙa mata ƙauna irin ƙaunar da aljanna ya kamata a yi wa ba. Aljanna ce ya kamata idan wani zai maka barazana da ka rasa ta to sai inda ranka ya ƙare. Amma duniya kimata bata kai haka ba. Ina fata an gane. Da haka ka yi sana'arka, ka samu abin da za ka kare mutuncinka, amma kar ka yadda wajen neman duniya ka zubar da mutuncinka, ka saba wa Allah, ka yi gaba da 'yan uwanka, ka yi rashin mutunci, ka zubar da mutunci, ka saba wa Allah, ka yi tsafi, ka yi dabo, ka yi sihiri, duk dan ka samu duniya. Da zarar ka kama wannan hanya to ka sani kun rabu da Allah, kun rabu da Allah. Ina fata an gane. Abinda kuma za ka yi mutane su soka to ka guji abin hannunsu. Sai manzo Allah ya ce wa zahad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Ka nisanci abin hannun mutane za su soka. Duk lokacin da za ka rinka cewa mutane ba ni ba ni ba ni, za su kyamace ka, za su ƙi ka. Mutane suna son abin hannunsu, ba sa son mai karɓar musu. Ina fata an gane. To amma hakan ba yana nufin in an baka ba ka tare da ka nema ba ka karɓa. Manzo Allah bai hana haka ba. Annabi yana ba wa Sayyidina Umar kyauta, Umar sai ya ce ya ma'aikin Allah, a ba wani ba ni ba. Sai annabi ya ce da shi a'a Umar, duk abin da baka roƙa ba aka kawo aka baka, arziki ne Allah ya koro maka, ka karɓi kayanka. Amma duk abin da ba a baka ba to kar ka sa zuciyarka wajen nema ko roƙo na a baka. Ina fata an gane. To mu kula da wannan sosai. Sannan shi ya ƙara da cewa kuma Allah ya yarda da kai. Ko? Ya ce kuma Allah ya to in ya so ka ai shine ya yarda da kai ko? In ya so ka zai yarda da kai. To wannan dai dangane da wannan tambayar kenan. Takarda ta gaba jan hankali ce.
Wani bawan Allah ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, malam, dan Allah a ja hankalin 'yan uwa masu gyaran mota da masu gyaran babur da masu yin faci, idan za su zo masallacin Juma'a su ringa cire kayan aiki suna sa kaya masu kyau, domin suna cutar da mutane. To wannan ba kaɗai sai waɗanda ka lissafa ba, akwai waɗansu ma ban da su. Kuma ita cutarwar ba wai sai da kaya na fili ba. Wani lokaci za ka iya samun mutum ya sa kaya masu kyau a fili amma bai wanka ba, tsaftar biri ce kashi a moɗa, hammatarsa sai ɗoyi take, ko ya shawo taba, ko ya ci tafannuwa, ko ya ci albasa, ko ya shafo turaren wuridi, kuma duk ya shigo cikin mutane. Sai kaga tun kana fahimtar huɗubar, in ya zauna gefenka har sai ka daina fahimtar huɗuba, saboda wannan warin nasa yana ta dukanka har sai ya bugar da kai, sai ka ji kanka ya fara juyawa. To wannan gaskiya cutarwa ce, zalunci ne, bayi da kyau. Musulunci ya hana haka. Shi yasa manzo Allah ya ce wankan Juma'a wajibi ne akan duk baligi, ana nufin wanda yake da dauɗa, musamman ma'abuta ire-iren waɗannan sana'a, 'yan abbatuwa suna ciki. Mutum ya je ya yi ta hidiman nama, kuma lokacin sallah kawai ya jawo da duma ya zo ya zauna kusa da kai. Kai kayi sunna ka sa farar rigar ka, shi ya zo ya ɓata ma ita da jini. Ko kayi sunna ka sawo farar rigar ka, shi ya zo ya ɓata ma ita da maiƙon baƙin mai. Wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma wannan alama ce ta rashin mutunta Allah. Yanzu da za a ce da shi taho gidan sarki, ko ba haka ba, ba zai taho da wannan rigar ba. To akwai sarkin da ya kai Allah? Akwai sarkin da ya kamata a yi wa kwalliya da ado saboda Allah? Manzo Allah ya ce wallahu ahaqqu ayyuta zayyana lahu. Allah shi yafi kowa cancantar ku yi wa kwalliya. Haka in zaka zo masallaci ka sa tufafinka mai kyau, ka shafa turare, ka yi shiga ta kamala. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce ya bani adama, ya ku yan adam, khudhu zinatakum, ku riƙi suturarku da kwalliyarku da adanku da tsaftarku, inda kulli masjidin, a inda duk kuke sallah, sawa'an sallar nan ta kamsu salawati ce ko ta Juma'a ce ko ta Idi ce. Wa kulu, kuma ku ci, washrabu, ku sha, an gane ko? Amma wala tusrifu, kar ku zama mabarnata. Abincin ₦100 zai ishe ka, kace a sai na 200, ka caccakala ka tashi, ka zama mabarnaci. An gane ko? To wannan shine Allah baya so, Allah baya son barna. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya kiraye mu zuwa ga wannan. To kiyaye wannan yana daga cikin mutunta Allah, yana daga cikin mutunta addinin Allah. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbi. Zalika wa man yu'azzim hurumati sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Da haka duk wanda yake darajta duk wani abu da ya danganci Allah, alama ce ta zuciyarsa akwai tsoron Allah. Amma duk wanda yake wulaƙanta wani abin da ya danganci Allah, to alama ce ta baya tsoron Allah, baya mutunta Allah. Ka rasa inda zaka zo dukun dukun sai ɗakin Allah. Yanzu wata kwaila ka samu zaka je zance, ka je mata da kayan abin nan? Ba za ka je ba. Wata bazawara ka samu zaka je zawarci, ya za ka je mata da kayan aiki? Duk inda zaka je sai ka nemi gidan wanka. Kai in ka rasa gidan wanka ma sai ka yi tsaka tsami a kasuwar, kawon wanke kafafuwa, kawon wanke hammata sama sama, dan kar can aje aji kana wari, ka tsaye ka tsare da alan guburo masu dan lakata wannan, ka an dan lallakata maka. Amma masallaci ne baka san kimarsa da darajarsa ba, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ana sanar da ni cewa an samu taimakon 11,000. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ga baƙina a gabana, mutanen Ibadan, masoyana ne ƙwarai da gaske, wanda ta sanadiyarsu na fara zuwa Ibadan, Mala Aminu da Mala. Da inda ka ji Mala ai daga gabas yake ko? To Allah maɗaukakin sarki yadda ya kawo su lafiya ya maida mana su gida lafiya. Allah ya ba su ladan zumunci Kuma ya ba su ladan da yake ba waɗanda suka yi ziyara dan zatinsa. Akwai waɗansu ma da nake sa ran ziyarar tasu, shi yasa nake ta jan kafa. Amma tun da ba su zo ba, na san kila ba su san logar unguwar tamu ba ne. Insha Allahu inda rabo wata rana za mu haɗu. Allah madaukakin sarki ya saka kowa da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.